Nan malamai sukan yi maganar wani abu da yake wato iya tabbatar da yake kawo tasiri a khushu, wato yake samar da khushu'i a sallah, wato inda mutum masallaci zai kalla lokacin da yake tsaye yana sallah. Abinda yake a mazhabar Malikiya, Imam Malik yana cewa ya kalli alƙiblarsa, wato ya kalli alƙiblarsa. Wasu daga cikin malamai kamar Hanabila suna cewa ya kalli inda zai aje goshinsa, wato ya sunkuyar da kansa yana kallon inda goshinsa zai sauka in yayi sujjada. An rawaito hadisai da suka yi magana akan kallon wurin da za ka yi sujjada yayin da kake sallah, amma dukansu ba wanda ya inganta. Daga ciki akwai hadisin Anas dan Malik wanda Al-Baihaqi ya ruwaito shi, cewa Anas dan Malik ya ce, ya Rasulullahi, aina ada'u basari fi salah? Ya ma'aikin Allah, ina zan sanya ganina a idona, ina zai kalla lokacin da yake sallah? Qala, sai ya ce, inda mawdi'i sujudika ya Anas, inda kake sujjada ya Anas. Wannan hadisi yana da rauni sosai, da'ifun jiddan. Saboda cikin sanadinsa akwai wani da ake kira Arrabi ibn Badr, wanda malamai suka yi masa kakkausar suka. Saboda haka hadisinsa mai rauni ne ƙwarai da gaske. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, yana cikin Sahih Ibn Khuzaima da kuma littafin Mustadrak na Hakim, wanda aka ruwaito shi daga Amr ibn Salama at-Tinnisi, daga Muhammad ibn Zuhair, shi kuma daga Musa ibn Uqba, shi kuma daga Salim dan Abdullahi, shi kuma daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba, wa ma jawaza basaruhu mawdi'a sujudihi hatta kharaja minha. Ganinsa bai ƙetare wurin sujjadarsa ba har ya fito daga Ka'aba. Wasu sai hujja da wannan cewa wannan ma ya nuna cewa idan mutum an sani cewa Annabi da ya shiga Ka'aba ya yi sallah, saboda haka tana cewa wa ma jawaza basaruhu mawdi'a sujudihi, ganinsa bai ƙetare wajen sujjadarsa ba hatta kharaja minha, har sai da ya fito daga Ka'abar. To shi ma wannan hadisi yana da illa, saboda ruwayar Amr ibn Salama at-Tinnisi daga malaminsa Muhammad ibn Zuhair ruwaya ce mai illa, malamai sun illanta ta. Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah a cikin Sifatu Salatin Nabi ya karfafi wannan ruwayar, amma idan sa bai kai ga illar ruwayar ta ɓangaren Amr ibn Salama at-Tinnisi an Muhammad ibn Zuhair. Dukan su malamai ne karɓaɓɓu, amma in wannan malamin ya yi ruwaya daga wannan ta zama mai rauni, saboda a nan shi wannan ɗalibin bai haddace ko bai kiyaye hadisan wannan malamin nashi ba, amma ya kiyaye na sauran malamansa. Saboda haka ruwayarsa take da rauni idan ya yi daga malaminsa Muhammad ibn Zuhair. Sannan shi yasa da aka tambayi Abu Hatim Razi, kamar yadda yake cikin littafin Ilal na ɗansa, game da wannan hadisi, sai ya ce huwa hadithun munkar, hadisi ne mai rauni sosai. Saboda shi ba bai inganta ba. Kuma koda ma ya inganta, koda ya inganta, wato saukar da ganinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙasa, ba wai ya yi haka ne don kawai yana cikin sallah ba, sai don yana cikin Ka'aba, saboda ganin wato ijlalan, girmama wannan mahalli da yake ciki, shine ɗakin Allah, wanda shine atharul biqa'a fi wajhi al-ard, inda yafi ko ina tsarki a duniya. Saboda haka wannan girmama wannan gurin yasa ya yi ƙasa da kansa, ba dai yana sallah ba ne. Shi yasa Aisha ta ce hatta kharaja minha, har sai da ya fito daga cikin Ka'abar, ba cewa ta har sai da ya gama sallar ba, sai har sai da ya fito daga cikin Ka'abar. Saboda ko da ya inganta ma, wannan yana nuna maka cewa sunkuya kansa da ya kalli ƙasa ba wai dan kawai yana cikin sallah ba ne, sai dai yana cikin Ka'aba.
Wannan kuma duka dan ya halarto da khushu'insa da nutsuwarsa gaban Allah subhanahu wataala. Saboda haka babu wani abu da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake bayyana takamaimai inda masallaci zai kalla lokacin da yake tsaye a sallarsa. Babu wani hadisi sahihi da ya inganta akan wannan. Hadisin da ya zo shine hadisin da yake magana akan idan mutum yana tahiya ya riƙa kallon ɗan yatsansa da yake nuni da shi. Shi ba hadisi yana da illa. Saboda haka abin da yake ingantacciyar magana shine mai sallah zai kalli inda zai fi zaman masa, wato zai taimaka masa wajen khushu'i. Idan kallon alƙibla zai fi taimaka masa wajen khushu'i, to sai ya kalli alƙibla kai tsaye da idansa. Idan kallon inda zai sujjada zai fi taimaka masa wajen khushu'i, sai ya kalla. Idan kallon ƙafafuwansa shi zai taimaka masa yi khushu'i, sai ya kalli ƙafafuwansa. Akwai wanda suka ce ƙafafuwansa zai kalla. Akwai cikin malamai da suka ce yanzuru ila qadamai, musamman in yayi ruku'u, daga kallon ƙafafuwansa. To kai dai kai abinda zai samar maka da khushu'i, amma a hirɗinka ka ɗaga kanka sama, wannan an hana. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas dan Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama' fi as-salati aw la tukhtafanna absaruhum. Waɗanda suke ɗaga kawunansu suna kallon sama a sallah sahanu ko kuma a cire musu idanuwansu. Saboda haka wannan wa'idi ne, narko ne mai tsanani ga wanda zai riƙa ɗaga kansa sama yana sallah, ko dai ya daina ko Allah ya makantar da idan.